Kamar yadda yake faɗa, idan bawa ya roƙe ni ina tare da shi, to da kowane yare in ka roƙe sa zai amsa ma. To wannan dai mun yi shi ne da yaren Larabci in za ka yi da Larabci, amma in ka ga dama za ka iya yi da Hausa. Yanzu dai za mu yi magana da Larabci. Buɗi muke buƙata na kasuwa ko na wani abu, na wani harkoki, sai mu ce alfatu. Muna son fatu, buɗi, buɗi da Larabci zai zama fatu ne. Ga fathu, fathu fa'un 80, ga ta 400, ga takwas, ga ha'un takwas. Zai zama na adadin zai kasance nawa? Adadin zai kasance 488, 488. Yawwa, to sai mu ce buƙatan buɗin nan kan a cikin sunayen Allah 99 nan, da wanne ne ya fi dacewa? Ai akwai ya Fattahu ko Alfattahu. To sai ka sa, dama na faɗa muku ba ruwanka da ya, ba ruwanka da al ɗin nan na Alfattahu ko ya Fattahu, sai ka sa Fattahu. Sai mu koma mu je nan kuma mu sa Fattahu. Fattahu. Kaga Fathu da Fattahu bambancin su ɗaya ne, lamba ɗaya ne ya bambanta su, saboda wannan alu baƙin da ya zo shi kuma ɗaya ne. Kaga zai ƙaru kenan, 400 zai zama kenan, zai zama 489. To sai ka haɗe su duka. Bari mu haɗe su. In mun haɗe su duka zai ba mu nawa? 400 400 zai ba mu 800, ko? To idan abun zai ɓata mana lokaci, bari mu yi haka, sai mu shiga calculator. Yawwa, ga 53 a haɗa da 488, a haɗa da 480 da